Masu kallo da saurare, assalamu alaikum, barkanmu da saduwa a wannan lokaci da muke kawo muku shirin na Dandalin Siyasa. Shirin da mukan gayyaci 'yan siyasa ko jami'an gwamnati don tattauna akan manufofi na gwamnati ko abubuwan da suke tasowa game da sha'anin mulki. Kuma a wannan mako ma, cikin ikon Allah, za mu tattauna ne akan wata mas'uliya wacce ta bujiro, kuma ga masu bibiyar kafafen yada labarai har ma da kafafen sada zumunta na zamani suna jin yadda ake ta tattaunawa, ake ta kai kawo akan ƙarin kuɗaɗen makaranta da aka yi a gwamnati makarantu ko jami'o'i na gwamnatin tarayya. Kuma mun ji irin yadda 'yan siyasanmu suka yi ta hoɓɓasa tun daga kama daga matakin jiha da zuwa 'yan majalisu domin ganin sun ragewa al'ummomin da suke wakilta raɗaɗi na wannan kuɗaɗe na makaranta. To a wannan zaure muna tare da kwamishina na ma'aikatar ilimi mai zurfi ta jihar Kano, Dr. Yusuf Ibrahim Ƙofar Mata, domin tattaunawa akan halin da ɗalibai suka shiga da kuma irin hoɓɓasa da suke yi a hukumance don ganin sun kawo ɗalibai ɗauki. Dakta, mune maka barka da zuwa.
Ana so barka mu da haɗuwa a wannan shiri mai albarka.
To madalla, dakta. A kamar wai ake cewa mu daɗa jaddadawa, duk da dakta ba baƙo bane a wannan gida na ARTV, amma in muka ƙara gabatar da shi da wasu abubuwan da game da yake da wakilta, jama'a za su fahimci cewa lallai yana da gurbi, ko da ba a matsayin ma'aikatarsa ba, ice wani abu game da abin da ya shafi rayuwar ɗalibai. Dr. Yusuf Ibrahim Ƙofar Mata yana ɗaya daga cikin matasa da tsohon gwamna Injiniya Rabiu Kwankwaso ya tura ƙasashen ƙetare domin yin karatun digiri na biyu. To kuma shi saboda sha'awarsa da harkar ilimi, wata Allah ko mu ce da jajircewarsa, bai dawo ba sai da ya digirin digirgir. Digirin digirgir da muke kira a Hausa, shi da Turanci ake cewa PhD. Shi sai da ya kammala digirin digirgir, kuma da idawo aka shiga harkar koyarwa. Yana aiki ne a jami'a ta Yusuf Maitama Sule, lokacin ana kiranta Northwest, a nan ike aiki, kuma har aka zo kuma aka ci gaba da jagorantar ita ƙungiya ta waɗannan zakakuran matasa da gwamnatin Injiniya Rabiu Kwankwaso ta tura karatu, wanda suke ake kira da Kwankwasiya Scholars. To shi shine jagoran wannan ƙungiya. Yana ɗaya daga cikin jagororin da suka shige inda gidauniyar Kwankwasiya ta tura nan har kashi biyu da suka je karatu bayan ma da gwamna ya bar gwamnati. Kuma a yanzu da idama aka bashi matsayin kwamishina ma, ya daɗa jagorantar wannan gaɓara wanda aka ɗora daga inda aka tsaya. Don haka ga wanda ya san wannan abubuwan da i wala Allah zai ce eh, lallai ina da ta cewa akan abin da ya shafi rayuwar ɗalibai da kuma yadda ɗalibai za su rungumi harkar karatu. Dakta, ina ga abin da za mu fara, wataƙila abin da jama'a za su zo su ji, ko abin da matasanmu za su zo, ko ɗaliban jihar Kano za su zo su ji. Yayin da wannan abu ibujiro, me kuke yi ko a hukumance na ganin an kawo ɗalibai ɗauki? Domin ɗalibai ana ta tsitsi, iyayen ɗalibai ana ta tsitsi game da wannan ƙari da a iya cewa kusan ya wuce tunanin mai tunani.
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. A godiya ta tabbata ga Allahu subhanahu wa ta'ala, kuma tsira da aminci su tabbata a manzon mu, manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Wato Malam Nasiru, ita Najeriya ta shiga wani hali ne na ƙiƙakaka. An samu canjin mulki, kuma mulki ya bar hannun Muhammadu Buhari ya dawo hannun Bola Ahmad Tinubu da a jam'iyya ɗaya. Kuma alhamdulillah jagoranmu ya tsaya takarar shugaban ƙasar nan a jam'iyyar mu, jam'iyyar NNPP mai kayan marmari, amma da yawa mutane ba su fahimci muhimmancin cewa zaɓensa shine ya fi dacewa ba. Domin wala Allah da shine shugaban ƙasar Najeriya, da wani zancen muke yi ba wannan ba. Da duk wannan tsitsi da wannan dokoki da ake yi duk da ba a zo an yi su ba, domin kowa ya san tunaninsa akan ilimi, kuma bai yadda a sai da ilimi ba, kuma sannan ya yarda da cewa dukkanin 'ya'yan talakawa kowa yana da 'yanci da haƙƙi na yayi karatu, da mai kuɗi da mara kuɗi, da kuma ɗan basarake da ma ko ɗan wane ne, ilimi.
Na kowa da kowa ne. To mun tsinci kanmu akan wannan yanayi, gwamnati ta bujuro da tsari cewa ta janye wasu kuɗaɗe da take tallafawa jami'o'inta na federal government. Sakamakon haka sai aka samu akasi cewa an ƙara kuɗaɗe masu yawan gaske wanda yake da yawa mutane ba za su iya biya ba. Ko kuma wayanda za su iya biyan ma wasu daga ciki, to sai ga cewa sai an sha wahala. To mu daga ɓarin mu mun tsaya mun yi nazari, mun duba wannan. Shi gwamnan Kano zaɓaɓɓe mai daraja His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf ya kirawo ni, wannan hali da aka shiga ya za a yi? Sai muka zo da dabaru masu yawan gaske. Na ɗaya dai sai muka yi tunanin cewa muna da jami'o'i, yanzu abin da za mu yi shine mu zo duk wani gini da ba mu gama ba a wannan makarantu namu da ba ma jami'a ba har da su Kano State Polytechnic, mu zo mu gama su. Wannan gama su suna zaune babu ɗalibai babu malamai a wannan gini, to gama su zai sa a bubbuɗe sababbin programs. A zo a buɗe domin mutane musamman waɗanda ba za su samu wancan tsarin ba, to sai su dawo nan wajenmu sai su zo su yi wannan karatu. Kaga wannan mataki ne mai kyau kuma mai amfani. Na ɗaya, a wayannan gidannuka da yawansu, a tsohon gwamna shi mai gidanmu Injiniya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da shi da kuma zaɓaɓɓen gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf lokacin yana kwamishina na Works na ayyuka da gidaje suka yi su. Su wannan ayyuka sun faru tun daga 2011 zuwa 2015. To ita gwamnatin da ta gabata saboda wasu dalilanta, wala Allah ma iya cewa bata damu da ilimin talakawa da kuma cin zarafi na al'umma, sai ya kasance ta yi watsi da harkar ilimi gabaki ɗaya. So da yawa wannan ayyuka suna nan ba a gama su ba. To yanzu shi mai girma gwamna ya bani umarni na gaggawa cewa da in haɗo duk wannan gini in kawo. Kuma alhamdulillah na kawo masa matakai, ana nan an ɗebe su, kuma an ce dukkanin 'yan kwangila su zo su shirya domin su koma je a ƙarasa wannan gini. Kaga wannan mataki ne babba wanda zai taimaka. Babban wannan abin da yake nuna maka shine cewa makarantar yanzu kamar yanzu misali kamar Wudil tana da ɗalibai kimanin 22,000. To yanzu aƙalla sanadin irin wannan abubuwa da zamu yi za ka ga cewa aƙalla 2,000, 3,000 sun daɗu.
Sun ƙaru.
Yawwa, to kaga wannan mataki ne mai girman gaske. Idan ka duba Kano State Polytechnic, za ka ga cewa ta ƙara yawan ɗalibanta a sakamakon sababbin ajujuwa da aka samu, ofisoshin malamai wayanda da ba a gama su ba yanzu aka gama su, da wajejen ɗalibai na kwana wanda ake kira hostel. To wannan waje ɗaya kenan. Waje na biyu kuma mun duba mun ga cewa cikin wannan manyan makarantu namu akwai yadda za mu yi wanda wannan dabarar mu daɗa ƙara faɗinsu da girmansu domin me? Domin su daɗa ɗaukan ɗalibai. Sai muka zo muka ce a duba dukkanin wani sabon programs wanda za a iya yin sa haka a cikin ginunuwan da muke da su, to a zo a yi shi. Saboda haka yanzu kamar jami'a Wudil tana nan ta ƙaro sababbin programs sun kai wajen ƙwaya biyar. Jami'ar ta ma Yusuf Maitama Sule wacce aka fi sani da Northwest, su ma suna nan sun ƙaƙƙaro sababbin programs. Yanzu an yi faculty na law ma za a buɗe shi, duk za a ɗebi ɗalibai. Ga wannan harkar MBBS ɗin an daɗa inganta ta, an ƙawata ta. To za ka ga cewa yanzu za a ɗebi sababbin ɗalibai ta wannan fuska. Kaga wannan ita ma wata hanya ce wacce take za a iya ɗaukan ɗalibai. Sannan akwai kwalejojinmu. In ka zo kamar CAS ɗin da take Tudun Wada, yanzu muna ta ƙoƙari su fara ba da horo da certificate wanda ake kira na NCE, wanda yake daga remedial sciences, ma'ana mutum ya zo ya Yawwa, na secondary schools.
gyara takardunsa na secondary.
To yanzu kuma za ta dinga ba da certificate na ƙwarewa na koyarwa na ilimi na fannuka daban-daban. Sannan ita kanta kwalejin Malam Aminu Kano, ita ma muna nan muna ƙoƙarin upgrading ɗinta domin ta zo Legal kenan.
Legal kenan.
So yanzu kaga wannan dukkaninsu dabaru ne wanda za su sa dan ka rasa can to sai ka zo kai nan.
To wai honorable, ka in katse ka, ina makarantar nan ta Kunci wacce da shi tsohon gwamna ya buɗe daga baya kuma aka rufe ta?
Yawwa.
Ita wani mataki take ciki?
Allah ya Tana nan, tana daga ciki, ban zo ɓarin ba. Zan sa ta a ɓarin makarantu wanda muke shirin buɗewa sababbi wanda suke duk ba sa cikin wannan.
To na ji.
Kaga wannan duk tsarika ne mai kyau da aka zo. Sannan kuma akwai dabarar da muka ce za mu Shikenan. Yanzu kamar misali Polytechnic, mun shirya cewa in Allah ya yarda, dan ma shi shugaban hukumar NBTE
Na ji, masu tantance makarantun.
Yawwa, to su ne suke, dan ma ya ɗan yi tafiya. Amma da ya dawo na ce da shi shugaban poly ya zo, mu je mu same shi, za mu yi personal appeal. Wannan kuma wani abu ne na daban. Mu nemi
Taɓa alli naku ne na cikin gida.
Akan cewa a ƙara wa Kano kwata Na ɗaliban da take Yauwa, za mu je da hujjojinmu masu yawa.
ɗauka.
Mu ne muna da kuɗi, muna da abubuwa, muna da jama'a masu yawan gaske, muna da graduate ga population.
Kuma akwai malaman kasuwar lokacin Akan ce adadin malami da ɗalibi yana duba yiwuwar yadda za a ƙara mata da.
Ai mu muna da enough malamai.
Masha Allah.
Ai muna da shi. Sannan kuma malamai, akwai abin da misali akwai tsari da muke yi a manyan makarantu wanda yake za ka ga cewa an samar da malaman da za su dinga koyar da mutane. Na tabbatar da cewa malaman da suke a ƙasa sun fi wannan. Yanzu kwanaki da na je wata makaranta na samu babu malamai masu practical, sai na duba a wayancan makarantun wanne muke da su, nan take na ɗebo na can na kawo na nan.
Tunda duk aiki ɗaya ake, duk gwamnati ɗaya ce.
Shikenan, duk aiki ɗaya ne ake yi. Ƙwarai da gaske. To ka gani, so malamai ba matsala ba ne ba. Wanda inda babu ma za mu ɗauka. Yanzu kuma yanzu misali muka gama gine-ginen mu, ai sai an ɗauka da malamai da ɗalibai da masu gadi da wa abubuwa ne da yawa za su biyo baya.
Za a buɗa.
Eh, ai ba za mu ce shikenan kai kana wannan ɗakin to haɗa ɗaki biyu ka riƙe ba, ai aiki sai ya maka yawa. To wannan duk dabaru ne wanda muka zo da shi wanda insha Allahu za mu yi maganin wannan matsala da muka Muka samu kanmu a ciki.
ake samu kai a ciki.
Sannan uwa uba kuma akwai inda za ka tuna lokacin mai girma sanata, tsohon gwamna, da shi da dai zaɓaɓɓen gwamnan nan namu Alhaji Abba Kabir Yusuf, sun yi aiki na wasu majami'u zan ce ko kuma manyan skill acquisitions and vocational centers, Yawwa, wanda sun kai wajen 26.
manyan makarantu, na koyon sana'o'i. Haka suke.
Wannan makarantu an ci musu mutunci, an ci zarafinsu, wanda za a tumurmusa an tumurmusa, wanda za a kulle an kulle, wanda kuma duk yanda za a yi ko bam za a cilla musu ba za a iya da su ba, su kuma suna nan, amma dai an kashe su, an daina karatu. A kwanakin baya mai girma gwamna ya kira ni kiran gaggawa, ya ce min in zo mu tafi mu je mu gansu. Na je muka shige, na ƙila ma za ku gani na ga mutanen ku a wajen.
Ai kullum ana tare.
Muka je ƙungiyar kifi a wannan kai makarantar koyon sana'ar kifi, Fishery Institute da take can Bagauda, wajen Tiga, muka je muka duba, muka dawo informatics da take Kura, nan ma muka zo muka duba, muka zo muka duba Muka zo Sport Institute.
Kifi. Bagauda. Kura, Akwai ta wasanni ma a nan hanya. Sport Institute.
To muka zo muka duba. Dama tuni na sa kwamiti ana bani wannan mukami, mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya bani abin da ake kira marching order. Ya ce Ƙofar Mata, abin da nake so da kai da kuma sauran kwamishinoni, daga an rantsar da ku to ranar kowa ya tafi ofis. Wannan ko Ba jira.
Ba jira.
Wannan ko doka muna gama, ana gama rantsar da mu ba mu zame ko ina ba sai ofisoshinmu. Nan take na je, nan take na sa a kira meeting, nan take na kira abin nan. To zai ko abin da na fara a ofis shine kwamitin farfaɗo da wayannan institute ɗin, wannan makarantu wanda suke wannan makarantun suna da matuƙar amfani a tsari na tattalin arziki na Kano, a tsari na samar da sana'o'i na Kano, a tsari na ba da aikin yi na Kano, a kuma tsari na ilmantarwa na Kano.
Har zamantakewa ta duniya yanzu.
Har zamantakewa, ƙwarai da gaske. Saboda haka ne kwamiti na samu farfesoshi ta fuska ƙwararru, matasa da kuma wanda suke su kuma ƙwaƙwalwarsu na aiki, da tsofaffin da matasa, na zo na haɗa.
Musamman waɗanda suka ga yadda ake a ƙasashen duniya.
Wasu daga ciki ma Sosai, wasu daga ciki ma su ne aka ba wa wajen suka fara riƙewa saboda rashin daraja gwamnatin baya ta kore su. Da aka muka kira su muka yi kwamiti ɗin nan, mai girma gwamna ya yarje mana, suka shiga aiki. Na daɗe ban ga mutane masu hazaƙa irin wannan ba ƙarƙashin Farfesa Aminu Suleiman na Jami'ar Bayero can ɓarin noma. Haka suka zo suka yi aiki, suka fito da report mai kyau ta yadda za a farfaɗo da Har tuni ba, har an je an nan ce ma mun je mun kai wa mataimakin gwamna, lokacin gwamna ya yi tafiya.
Har rahoton ma ya fita.
Saboda haka muka kai wa shi mataimakin gwamna, shugabanmu Aminu Abdulsalam. Da haka aka zo kwamiti yana nan an fara aiki a kansa. To almuhim abin da nake so in gaya maka shi da yawa, musamman 15 daga cikinsu. To yanzu muna nan mun kirawo duk mun ba da su, mun musu shugabanni. Yanzu haka a teburina suna nan sun kawo rahotonsu da rahoton kwamiti da suka haɗa da kuma wajen da suka je, cewa kowanne ga yanda za a yi a fara karatu, fara sana'o'i a wajen.
Masha Allah.
To wannan makarantu da salewa Allah mai girma gwamnan Kano ya yi tafiya, in Allah ya yana dawowa babban abin da zai zo teburinsa samu ke.
Masha Allah.
To nan za su taimaka, za su taimaka a ɗan birni, za su taimaka a ɗan karkara, za su taimaka a babba, za su taimaka a yaro, za su taimaka mai kwalin sakandare, za su taimaka mai kwalin digiri, za su taimaka mai F9 ma wanda shi da ya secondary school faɗuwa yayi.
Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa.
Ko shi ya yi wani laifi da za a ce shi kenan dan ka sami F9 baka da makoma.
Tunda ka ga da kai magana wajen koyon sana'o'in nan, ai a lokacin mai girma gwamna akwai inda aka bawa da shi Alhaji Sa'idu Dattijo Adama wajen ɗinka kaya.
Na'am, Sosai sosai.
Irin ɗinkin nan naku na 'yan gayu. Duk Maimakon a ce an je an siyo daga waje, duk akwai kekunan da aka zo za a koya musu duk ƙananan hukumomi.
Naka ne, ka shara aiki ne. Ake duk local government Machines masu kyau kai ka ce a China ake.
To yanzu aka farfado da irin waɗannan ma. Akwai wani ɗan fim da na taɓa gani, documentary a Al Jazeera. In ka ga mata ne suke ɗinka irin wannan kayan na 'yan gayu da muke ɗan sassawa a Bangladesh. Suna zaune ɗan wani za a gogon kekunan ba su fi guda 20 ba haka.
Sai production.
Eh, aiki ake ta yi, kowa akwai abin da yake.
Gogewa da ƙwarewa da training, kuma sun samu support bayan gwamnati ta support su kuma an same su cewa masu daraja ne.
Gaskiya ne.
Su ma ba burinsu su dinga roƙo ko su dinga bacci ko zaman banza ba. Domin biyu ce, in gwamnati ta yi abin da ta yi, to kuma mutane Sun taimaka.
Sai jama'a su kuma su ɗora.
Kamar yanzu lokacin da aka yi yunƙurin kashe wannan waje na karatun nan, ya kamata a ce mutanen gari sun nuna damuwarsu da cewa wannan fa abu ba na shi mai girma Sanata Rabi'u bane, ba na al'ummar Kano ne.
Na al'ummar gari.
Saboda haka ya kamata a mana, ya kamata a ce an samu masu kare rajin haƙƙin bil'adama sun fito sun yi magana, sun ba gwamnati shawara. Amma
To ta na ji wannan gaba ce kai ma, duk da dai harkar nan mun yi ta tare da kai na jawo al'umma cikin tafiyar da abubuwa na gwamnati.
Dole ne ai, Dole ne.
Wataƙila da in aka yi haka zai rage, ko da wani ya zo daga baya jama'a za su ce ai namu ne.
Namu ne, ba naka ba, ko naka ba za a wannan. Ala kulli halin da abin da nake so in kaka shine, banda mai digiri, banda wanda ko kai diploma, to wanda ma ya faɗi jarabawa.
Jarabawa. Akwai wata hikima da Allah yi masa.
Shi ma To ai to shikenan, lai dan ka faɗi jarabawa kai ma ba a sanar tunda ka zauna ai ka niyyar ci.
Gaskiya ne.
Wasu dalilai ne wala Allah na rayuwa ko na wani matsi ko wani ma daidai lokacin jarabawa ake masa mutuwa ko kuma ya asarar wani abu ko wata rashin lafiyar ta to waye wa laifi.
Ko sha'awa.
To da haka wannan kaddarar tasa da ta sa ya samu ya faɗi, to shi ma muna da wajensa a wajen. Sannan kuma abin da zai baka sha'awa shine wanda ma bai je makarantar ba, shi ma da irin yadda za mu kora masa dabarun rayuwa ya fahimta, wanda yake insha Allahu da yawan su ga su nan, sai ka ga waɗanda suka yi a baya suna nan sun miƙe da arziki.
Akwai inda zai samu Gaskiya ne.
So therefore a wannan abin da nake gaya maka zai taimaka don samar da arziki.
Aiki.
Ba kawai magana ce ake yi ta Wannan yanzu kamar wajen sana'ar kifin nan, ina tunanin Allah yadda da zarar mun zuba Bagauda.
Ta kwali ba. Shine a Bagauda.
Da zarar mun zuba Wani kaji Tuƙi poultry ba inda aka yanzu kaga wannan lokaci dukkanin wata local government sai da aka yi wa mata ɗaruruwa training a ciki, kuma aka yaye su, kuma aka ba su.
Ai akwai na kaji ma a Tuku yake ne? Kusan kamar mata dama aka ba muhimmanci a nan wajen.
Ƙwarai da gaske, Da matan aure kuma lafiya lau aka yi programs aka gama, babu wani report na ba daidai ko na abu, banda rahoton arziki ba abin da aka samu a ciki.
Masha Allah.
Ko da zama shi Dr. Yahuza ɗin wanda yake Tuƙi ɗin ya zo ya same ni, mun yi meeting na sirri domin fito da wasu sababbin dabarun da suka fi na da.
Za a ɗora.
Saboda za a dole ne ai babu bacci. Ka gani, so wannan shine halin da muke ciki. So wannan abun idan muka yi shi, muka zo muka fito kamar yanzu livestock abin nan institute inda ake koyon harkar kiwuka.
Kiwo.
Yanzu muka zo muka koya muku dabarun jama'a ko dabarun kiwo, kuma muna da ƙwararrun masu koyarwa wanda su sun saba. Yanzu yanzu in ka ba su akuya, sun san ya za su yi multiply.
Yanzu ga akuyoyi sun yi daraja, nama ya yi daraja.
To, To sun sanya za su yi wannan dabarun, to arzikin da za a samar ba maganar Kano ake. Magana ce ta cewa wasu jihohin ma a Najeriya sai sun mori wannan arziki.
Sai sun mora. Masha Allah.
Saboda ita Kano uwa ce maba da mama. Ba yanda za a yi ka ce arziki in ya samu a Kano ya tsaya ne a Kano.
Ina.
Dukkanin garuruwan nan dukkanin duka ƙananan fuka-fuki ne.
Shige da fice ki tafi kullum a tafi ake.
To duk a jiki da Kano ta tashi ta wannan manyan fuka-fukan su
Gaskiya. Su ma za su tashi. In muka yi mara su ma kuma sai sun atishawa.
Wato ai al'umma ɗaya, addini ɗaya, yare ɗaya. Ai dole ne.
Gaskiya ne.
Sannan kuma Kano nan shi sama da shekara 2000 ta daɗe akan gaba tana abin nan.
Gaskiya ne.
So kaga wannan makarantun yanzu in na lissafa maka irin mutane ɗaruruwan da dubunnan ɗaruruwa da za mu zo mu cire daga talauci, irin dubunnan ɗaruruwan da za mu zo mu koya musu dabarun sana'a, dama da sana'arsu wani training suke buƙata a inganta ta, irin wanda ba su da sana'a da za mu sa, irin masu zaman banza da za mu zo mu rage.
Amma inganta ta.
Sannan abubuwa na mata, talauci da yawan nan, irin matan da za mu zo, ina tabbatar maka da cewa yawan sake-sake ma muka zo muka fara wannan program ɗin sai an daina shi.
Tunda an samu ɗan yalwar da wadata.
An sami yalwa da sana'a.
Dan ƙorafe-ƙorafe da rigima da mai gida duk zai ragu.
Ƙwarai da gaske, abin da ya kawo shi kenan, ke ma kina sana'a kin kawo, dama ba naku ba ne ba.
Wani ma ba sai an tambaye shi ba.
To ai shi ne dama inda ya gaza din sai ai ma'aikaci ne, inda ya gaza matarsa tana sana'a, in wata ya nisa sai Dama 'ya'yanku ne, kuma ya mutu dai ku ne za ku ci gado.
Sai a yi. Sai ta ɗora daga inda ya tsaya. Gaskiya ne.
Ita ma haka. Ko ba haka ba? So wannan abin wato ba ƙaramin taimaka zai ba, sannan kuma zai maganin wannan waɗanda za su rasa karatun digiri ɗin. Domin wani zubin sai ka duba ma ka gani, to shi kenan. Wani na gaya maka yanzu ya je ya rasa Bai samu digirin ba. Saboda me? Yana so sai ya yi makarantar federal government, sannan babu kuɗin da zai abu nan. Sai ka ga cewa wala Allah ma ya zo mu koya masa kiwon kifin nan ko waye, sai ya gan shi ma yana ɗaukar masu digirin aiki.
Sosai ma.
Nawa ne aka yi? Za ka ga mutum To nawa ne duk gasu nan.
Ana ma kan
Ko mu nan ƙofar mata ka zo ga 'yan kasuwar mu nan, nawa ne gasu nan, sai su ɗau 'yan boko nawa.
Suna ma ɗauka.
Su biya Yawwa, Ka zama menene.
Ya zama accountant, ka zama menene.
Shi kenan ai, dama haka ne. Ka gani, to shi kansa in muka yi wannan abun, yawan dogaro da gwamnati ma zai ragu.
Da kuma aikin ofis.
Mutane za su dinga dogaro da kansu, mutane za su dinga ba kansu aikin yi, mutane kuma za su ji daɗin rayuwarsu.
Kuma akwai ayyukan da da yawa wanda duk wanda yi ma'amala ta rayuwa wajen ko da harkar ginin nan, dole kana neman plumber izo ya ma aiki.
Of course mana.
Kana neman electrician ya ma aiki.
Ko kana so ko baka so.
Ko baka so.
Ƙwarai da gaske.
Kana neman kafinta izo ya buga katako.
Ƙwarai da gaske.
To kuma in kai lissafin kuɗin da wannan kafintan zai, in ya baka bill aikin da zai a kwana 3, ya fi albashin ka na wata
Albashi ya fi na abin. Kaga duk irin Yawwa, to kaga duk wannan zai taimaka bisa gwamnatin Kano da wannan matsala ta tunkaro.
So sai ga sirri ne aikin.
Mai girma gwamna ya kira ni, mun zauna da shi, duk na fito da wannan dabarun da wannan. To sai ka ga cewa in Allah da muna sa rai ma mutane ba za ma su gane cewa an samu matsala a jami'o'i na federal government ba, na gwamnatin tarayya ba.
Masha Allah. To kana magana na gwamnatin tarayya, to ku na jiha ba ya ƙarin kuɗin ba ne ba?
Ai mu ba wani maganar ƙarin kuɗi. Ai mu dama ɗan abin ma da ake biya ɗin ma a yanzu ma ɗan kuɗi ne na wanda za a yi maka ɗan sanitation, wanda za a yi maka ɗan wani abu, dan ba registration ba ne. Jami'ar Wudil ba sa karɓar 20,000. Ƙasa da 20,000 suke registration. Ka gani? Jami'ar
Ko ɗan nursery yanzu zaka gama nursery mai arha ita ce 25,000, 30,000.
Kuma wannan ai term kake faɗa.
Term ake in kaɗa shekara jan 70 ce.
To wancan kuma shekara nake gaya maka. Ai kaga wannan ko kai ne dai zaka shiga a dai da kunya ka zo ka ɗan kawo wannan ka ce to wa'incan ad hoc masu gadin da ake ɗiba, ni ma ga ɗan nawa ko na wata ɗaya a ba mutum ɗaya a ciki.
Ga naka gudunmawa.
Su dama mu ba wani abu ba, kuma ba mu da wani shiri mu gwamnatin mu ta takura mutane ko ta ƙara. In Allah da muna ta fito da dabaru yanda za mu ci gaba da ɗaukar ɗawainiyar wannan makarantu da suke ƙasar mu domin mu samu mu.
Masha Allah.
Sannan kuma waɗanda suka kasa ma a federal government, insha Allah duk gashi nan za su zo su ci gaba da yanda dai ake yi ɗin dai a ci gaba da yi dai.
Masha Allah.
Su zo su shiga ɗin dai su ba da kuɗin Laraba, shikenan, shi a sai omo ba, a sai Izal, a ɗan share titi, shine duk wannan abu da ake ba da. Amma dama tuition fee gwamnati ce take biya, ba magana sa. Duk wani kuɗi albashi gwamnati ce take biya, kayan aiki duk gwamnati ce take siya, gini gwamnati ce take yi, a sauransu, man da ake sha gwamnati ce take kaiwa. In na fara yi maka wannan lissafin ka dinga jin miliyoyin ɗaruruwa da suke tafiya a kowace makaranta a jami'a, sai abin ma ya baka abin tausayi.
Ka san kuma masu kallo da saurare, shi comrade ya ko da yake yanzu ya koma abin da muke cewa ƙungiya, ya koma ɗaya ɓangaren. Da yana mataimakin shugaban malaman jami'a na jami'ar Yusuf Maitama Sule. To saboda duk wannan abu ka san ya san shi ciki da bai. Muka je yana lissafowa, dama za mu ce ta tarar da mu je mu.
So ai
Abin da da yake ciki ne yanzu kuma sai yake zuwa yanzu ya aiwatar da su.
To Malam Nasiru, kan ka je duk da dai ba cewa kai in ba da tarihi na ba.
Eh, ai na sani.
Ni fa tun daga digiri na fara.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kai muka yi bautar ƙasa.
Gaskiya ne.
Daga digiri na fara a matsayin kurtun malami.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shine GA.
GA.
Kuma ba matakin da na tsallake har na zama senior lecturer.
Gaskiya ne. Lecturer. Ɗaya bayan ɗaya.
Ka fahimta ai. Ka gani ne wannan graduate assistant, ne assistant lecturer, ni lecturer 1, ni lecturer 2. Na zama senior Lecturer, ne lecturer 2, ne lecturer 1, na zama senior lecturer.
lecturer.
Sannan kar ka manta na yi level coordinator, iyayen ɗalibai kenan.
Duk rigimar ɗalibi a nan take.
Duk rigimar ɗalibi haka.
Yana zuwa kai zaka fara karɓar sa.
Sai da na shekara 4 wasu uwa in goya su.
Allah.
Kuma ga ƙauna ta shiga tsakaninmu da su.
An yi zama na an ba su kulawa.
Iyayensu ma su zo, muka yi ta zumunci, tarbiyya a hannun iyaye, har zuwa suke su ce min sun bani ɗa kyauta.
Allah.
Saboda tsabar lura da ake yi da shi. Na zo ne HOD. Ka fahimta? Ne zama sanata na makaranta. Na ƙara zama sanata na makaranta. Na zo na zama council member, masu zartarwar makaranta. Sannan na zo na zama mataimakin shugaban ASUU na wannan makaranta. To harkar jami'a kuma wacce ce ban sani.
Daidai gwargwado kan riga ta zama abin Gaskiya ne.
Ai ta ai ta zama ita.
To a wannan gabar, honorable commissioner, kwanaki da ana tsaka, ina ji ko satin da ya gabata ne da ana wannan magana ta saboda da jami'a za ta rufe ma registration jami'ar Bayero. Aka yi ta dai faɗi tashi, to amma an ga yunkurin da kuka yi, an ga girma hotunanka, kun je jami'a da shugaban wannan jami'a, kuma daga baya sun ba da sanarwa sakamakon Roƙo da gwamnati ta yi na su ƙara wa'adin wannan registration, sun ƙara wani abu. Za mu so mu je me i kai ku wannan ko me natijar da aka samu.
To ka san tun da wannan matsaloli suka faru na ƙarin kuɗin makarantar nan, kamar yadda mutane suke ta magana a kai, mu ma kusan ba ma iya bacci a kansu. To shi mutum mayaƙi ne ko ma'aikaci, mai girma gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, abin yana ya dame shi. Duk da wannan ƙoƙari da muke yi, sai muka ga to me zai hana ba za mu je mu zauna da su shugabannin Jami'ar Bayero nan ba, ko da wata dabara kuma da za a yi a ƙara akan abin da ake kai. Domin me? Professor Sagir wanda yake shine shugaban jami'ar nan, shi ma ɗan Kano ne.
Gaskiya ne.
Kuma da muna tattauna da shi, shi ma dai arzikin Kano, scholarship ɗin nan da ɗan wa duk shi dai aka mora aka yi karatun nan.
Gaskiya ne.
Sannan duk wanda yake kusan mahukunci ko wannan, shi ma dai ɗan Kano ne. Sai sa muka tafi muka je muka zauna da su da plans kala kala akan yadda za a yi, saboda tsabar damuwa da muka yi da wayannan ɗaliban namu na wannan jami'a ta Bayero University.
A samu mafita.
Muka zauna, muka yi zaman farko, aka huta, aka yi na biyu, aka huta, aka sha ruwa, domin dole dai sai an fito da wata hanya wacce akalla dai mutane za su abu nan.
An samu mafita.
Gashi an kusa rufewa kenan. Muka zo muka zauna, ƙarshe gwamnatin Kano ta roƙe su cewa to shikenan, tun da rage wannan kuɗi ba zai yiwu ba, tun da duk gasu kuma mun duba mun ga cewa Bayero University ma a cikin Najeriya ita ce take karɓar kuɗi mafi karanta.
Duk da wannan tsitsi ɗin
Duk da wannan tsitsi ɗin, sun zauna sun duba ma sun duba. Shikenan, ƙarshe za su rufe biyan kuɗi 10 ga watan Agusta, 10 ga watan 8. To muka zauna muka ce to shikenan, arzikin mai girma gwamnan Kano, Allah da Annabi a buɗa wa ɗalibai su samu, domin wani idan ka matse shi yanzu babu, amma kuma ya kusa samu.
Gaskiya ne.
Ko mai biya masa ya kusa samu, ko shi kuma in ka ƙara masa sati ɗaya ma, to shi kenan za a ga wani fatahi ko wani buɗi na Allah ya zo.
Wani ciko ma yake nema kuma.
Yawwa, to shine muka zo a nan Bayero University, muna musu godiya, suka buɗe mana wannan, aka samu suka ƙara wata ɗaya.
Masha Allah.
Kaga wannan zuwa da muka yi ya yi amfani.
Gaskiya ne.
Mun wakilci iyayen yara, mun wakilci ɗaliban, mun wakilci kowa da kowa, domin shi mai girma gwamnan Kano kowa nasa ne. Da wanda ya ji daɗi da wanda bai ji daɗi ba, duk nasa ne. To shi yasa duk lokacin da mutane suke cikin wani yanayi, mai girma gwamna zai ce mun to in je in yi kaza, in yi kaza. Nan zuwa da muka yi a madadinsa muka je, kuma alhamdulillah zuwan ya yi rana. Domin su kansu mun yi magana da shi professor ɗin, ya gaya mun ya ji daɗin share wuri da abu da muka zo muka yi. Kuma da yawa iyayen yara yanzu na samu labari suna nan suna ta biyan wannan kuɗaɗe tunda an samu an abun nan.
Masha Allah. Masha Allah. A to akwai yunƙuri da 'yan siyasa muka ga suke ta yi na ganin yadda za a tallafa wa waɗannan ɗalibai. Kasancewar Honorable Commissioner, kai duk kamar yadda ka faɗo a tarihinka da kuma abin da muka sani, an yi gwagwarmayar nan ta hanyar ta harkar ɗalibta har kuma aka zo harkar koyarwa. Wala Allah ni zan so in ji a me kake hasashe za a yi? Wataƙila wannan aka ce wasu za su ba da gudunmuwa su biya, su biya, ba kowa za a iya ba wannan tallafin ba. Wala Allah wani yana buƙatar tallafin amma ba a ma jiyo muryarsa ba. Ya kake tunanin za a iya samar da mafita baya ga taku ta gwamnati, a ce mafita da za ta zama ga su waɗannan ɗalibai namu, tunda dai karatun nan ana ganin kuɗin nan dai kamar ya zama lalle sai an fitar da kuɗin nan na biyan makaranta? Wace mafita za a nema a ɗalibai?
To, Malam Nasiru, wannan tambayar taka da yawa mun amsa ta taɓarin gwamnati. Na gaya maka abubuwa sun kusa 10 yunƙurin da gwamnati take, kuma wannan yunƙurin da gwamnati ta yi ba wanda zai iya wannan yunƙurin. Domin ba shi ma da abin da zai yi. Ita take da makarantu, ita za ta ƙara gine-gine, ita za ta ƙarasa wanda ba a gama ba, ita za ta buɗe sababbin programs, ita za ta buɗe wannan manyan makarantu 26 da muka lissafa, ita za ta tafi a mu je mu daɗa yo maula wajen masu lura da makarantun nan domin su ƙara mana. Mun yi abubuwa da yawa wanda suke wannan abun yanzu in Allah ya yarda wata rana in ka kira ni zan gaya maka dubban mutanen da muka ɗiba a sanadin wannan abu.
Masha Allah.
Dubban mutane.
Masha Allah.
Wakila ma su kusan fin ɗaliban Jami'ar Bayero yawa wanda za su moru da wannan abu. To haka kuma zalika 'yan majalisu suna iya yin suna ƙoƙarin su.
Masha Allah.
Haka kuma zalika kirana da su ma kuma mutanen gari wanda Allah ya horewa, to su ma su ci gaba da wannan ƙoƙari. Domin abin da nake so ka gane, da arzikin gwamnati, duk yanda gwamnati ta kai, to kuma.
Tana buƙatar taimakon mutanen gari.
Gaskiya.
Tana buƙatar taimakon sarakuna, taimakon masu kuɗi, taimakon masu kishin bil'adama domin su samu su abun nan. So zai kuwa wannan gaban ina kiran da mutane cewa idan kana zakka, malamai su daɗa wa'azi, domin su ma suna da rawa. Daina cewa zakka sai kaza sai a'a, yanzu wanda zai cire zakka a iya gaya masa cewa to shi kenan, ka ɗau nauyin wane karatu. Shi ma zakka ne.
Ka dubi ko yaro ɗaya ne.
Ƙwarai da gaske, ka ware shi kenan, a yi lissafi kai nawa za ka ci Shi kenan.
Daga nan har zuwa shekara huɗunsa ko shekara 5 in shida ne.
Ko shekara 1 ma kai masa kace to zakata ta shekarar nan ɗalibai wane da wane wane zan wa.
Guda uku, guda biyu, guda biyar.
Shi kenan. Yawwa.
Ya yadda kuɗin ya tsaya.
Wani zai ce shikenan na biya maka tuition fee. Wani bayan tuition fee zai ce to kuma shikenan.
Har da ɗan kuɗin pocket money.
Dan pocket. Wani kuma zai ce to har da extra ƙwaya biyu ita ma da a siya.
Da a sa.
Duk zakka ta yi. To duk wannan kiran sai dai su ma malamai su zo mu haɗu da masu kuɗi mu zo mu. Kuma sannan harkokin nan na zakka kuma suna da kyau. Yanzu kamar yanzu misali, duk wanda ya samu ƙarin muƙami, ya kamata idan muƙaminka a wannan abin da ka samu ya ƙaru, to ka cire wani abu na al'umma. Wani yanzu misali, yanzu lokacin akwai wani ƙarin kuɗi da aka yi min albashi na naira 60,000. Da sai na ciro wani abu sai na sa wa 'yan firamare a ciki.
Masha Allah.
Ka fahimta? Saboda me? Saboda dama ina rayuwa kuma wannan ƙarin da na samu kamar bonus ne, to shi ma sai na cire masa nasa. Tunda Allah ya sa wannan kuɗin sun samu, na samu ƙari a albashi na da babu. To shi kenan, me zai hana ba zan ɗan ciro kaza ba? In samu wanda babu shi ma To duk in muna irin wannan abubuwan za ka ga cewa mun yi maganin matsaloli da yawa.
Shi ma wani ya ɗan tausasa a tallafa wani.
Yanzu shi kenan almajiri ne yana zuwa gidanka ya je makaranta ba, kai 'ya'yanka suna makaranta kana biyan 50,000, 100,000, 200,000. To shi kenan shi wannan almajirin sai ka zo ko a makarantar gwamnati ne ka sa shi, ka rage masa wani aiki, maimakon ɗaya sai su zama biyu. Wanda ya je makaranta su kwa ko in ya dawo aikin yamma, wannan kuma ya je ma yayi aiki da safe, in ya dawo ya je makaranta.
Je Makaranta.
Gaba ɗaya abin da za ka ɗinka masa uniform da sauransu, kuɗin makaranta, ba wani abu ba ne ba. Bai kai abincin indomin da ake dafawa na wata ɗaya ba.
yara su tafi da ita makaranta ba.
Sannan shi kuma ba wannan mutum fa na makarantun namu na firamare da sakandare kyauta ne tun zuwan nan namu. Kawai uniform za ka ɗinka masa, ka ɗau ɗan naira 50 ko naira 100 ka bashi. Shi kenan.
Da dama ka tara a kusa a tafiya ka ba ma sai ya hau wani abu wata a kusa take.
Kuma ka matsa keke bai fi 30,000 ba sai ka sai masa. In ka sai masa keken nan sai shekara nawa da shi yana Sannan kuma zai taimaka ma da yo cefane da su wani abu na keken in ya dawo.
Har sai ya gama karatu.
Duk za a moriya. To dole mu ma sai mun duba mun yi irin wannan tsarin. Mun daɗa ɗiban 'ya'ya, mun fassara 'ya'ya cewa ba 'ya'yanmu ne kaɗai 'ya'ya ba.
Gaskiya ne.
Ɗan wanka ma ɗanka ne. Ɗan maƙocinka ma ɗanka ne. Almajirin da ya zo ya ƙwanƙwasa maka ƙofa shi ma ɗanka ne. Na tabbatar mutanen Kano masu daraja ne, masu son a ci arzikinsu ne.
Kuma dama ana yi.
Masu son baƙi ne.
Sai dai a daɗa faɗaɗawa.
Yanda ake yi ɗin nan muna kira mutane su duba 'yan dabarun nan su daɗa yi.
Da kuma ƙungiyoyi da muke da su na unguwanni tun da suna nan da yawa.
Sosai kuwa, ai yasa na ce maka duk sai an haɗa. Duk sai an haɗa.
Suna nan da yawa.
Yanzu ya kamata lokaci ya zo ko a masallatai.
Kwamitittuka da ake yi.
Kwamitittuka ko sallah kai maimakon a ce shi kenan wannan sadakar masallaci ce. To kuma shi kenan wannan ta sadakar wanda ba shi da shi ce.
Gaskiya.
Haka ƙasar waje da haka ake yi.
Gaskiya.
Ko ina mutane suke taruwa akwai club, akwai abin nan da za a yi shi kenan a ɗauka, akwai community suna yin makarantar su yanzu a kudu akwai community school da sauransu.
Har sun fi na gwamnati yawa.
Of course, mu ma ya kamata duk wannan tsari mu zo da shi. Kowa ya dinga tuna arzikin nan da Allah ya baka ba kawai ya baka ba ne ba kai kaɗai, ajiya ce ya baka kuma ka zo ka sanya za ka yi wa mutane wannan abu.
Gaskiya ne. Masu kallo da saurare, kuna tare da gidan talabijin na ARTV a cikin shirinmu na Dandalin Siyasa, inda muke tattaunawa da kwamishina a ma'aikatar ilimi mai zurfi, Dr. Yusuf Ibrahim Kofar Mata, akan wannan al'amari da ya tunkare mu na tashin kuɗin rijista a makarantun gwamnatin tarayya, jami'o'i, da kuma yadda ake ta faɗi tashi na ganin ɗalibai ba su bar makarantunsu ba, ba su bar karatunsu ba saboda gazawar iyayensu ko kuma su kansu wurin biyan wannan kuɗaɗen makaranta. Kuma zuwa yanzu Dr. Yusuf Ibrahim Kofar Mata ya faɗa mana yunƙuri da gwamnati take yi na ganin ta kawo ɗauki da kuma irin abin da suka yi na neman ita Jami'ar Bayero da ta faɗaɗa lokaci na yin wannan rijista, kuma cikin ikon Allah ta ƙara wa'adi na wata guda. Don haka za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kuma ga waɗanda suke son ba da gudunmawa za su iya kira ko tambaya, za su iya kiran mu ta layinmu na 08147900050. Zan ƙara maimaitawa: 0814790.
0050. Wanda kuma za su aiko da saƙo na karta kwana, wanda shi ba kira za a yi ba, za su iya aiko da saƙonsu a 08057031090. Zan sake maimaita lambar da za a aiko da saƙo na karta kwana: 08057031090. A to honorable, wannan kenan. Kuma lokacin da ka karɓi gabarar wannan ma'aikata, gwamnati ta riƙa bujiro da albishir kamar yadda na faɗa a gabatarwa. Kana daga cikin waɗanda Allah ya sa suka ci gajiyar ba da tallafi na fita ƙasashen waje aka yi karatu. Kuma bayan da ka dawo kuma ka ci gaba da jagorantar wannan tsari da gidauniyar Kwankwasiya ta bujiro da shi, wanda shi ma aka tura ɗalibai wanda ba a matakin gwamnati ba, a ƙarƙashin tsarin gidauniyar Kwankwasiya. Kuma yanzu cikin ikon Allah da wannan gwamnati ta daɗa bujiro da wannan tsari, yanzu ma dai a ƙarƙashin ma'aikatar ka ike. Za mu so mu ji me za a shaida masu kallo da saurari, a wani mataki wannan shiri ike na tura ɗalibai ƙaro karatu da ake daɗa bujiro da shi.
To, alhamdulillah, ka san shi gwamnan mu Alhaji Abba Kabir Yusuf mai hangen nisa ne. Mun zo za mu buɗe sababbin makarantu da wannan makarantu na koyon sana'a da ƙwarewa. Amma ban da haka sai muka ga cewa an ce na ɗaka bai ga waje ba, ko na Na zaune bai ga gari ba.
Na zaune bai ga gari ba.
Sai muka ce to, yanzu yadda duniyan nan take, China ga abin da suke, America ga abin da, India ga abin da suke yi. To ai ba ma zauna ba mu ba. Ya kamata mu je mu kai ɗaliban mu ƙasashen waje, su je su ga me ake yi, su je su koyo dabaru na sana'o'i, dabaru na ilimi, dabaru na zaman rayuwa, dabaru na technology, na kiwon lafiya, su dawo mana nan.
Gaskiya ne.
Sai aka ce mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya ba mu marching order na cewa yana so mu duba masu first class wanda suka fita, wanda suka samu sakamako mai kyau a Kano. Saboda haka mu kai su. A wannan tsari mun duba za mu kai mutum 1001. Ita wannan ɗaya magana ce ta continuity, ta ci gaba.
Wato ita ce ɗan ba.
Yawwa.
Ita ce sirrin wannan guda ɗaya.
To ai kaga wannan ya kama da tsarin da shi jagora yayi, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, 501, wanda a nan na faɗa, 502, da uku da huɗu da biyar da shida da bakwai. To ai kaga wannan ci gaba ne, continuation.
Gaskiya.
Wannan ma 1001. Yanzu kuma muka gama wannan sai mu 1002. Kaga ci gaba ne kenan. Kila ma mu ce 2002. Wannan karan ya tafi da ta can ɓarin ba
Ta girmarta daga farkon lamba.
Farkon lamba. Haka da muka zo aka yi kwamiti, wanda na zama sakataren kwamitin nan, dama ga ni da ƙwarewa ta wannan fanni. Na ɗaya wajen ne ya haifo ni.
Gaskiya ne.
Na biyu kuma na zo na yi da kaina.
Gaskiya ne.
Wanda jagora ya sa ni na yi. Na uku kuma yanzu ga shi
kana yin sa a gwamnatance.
A gwamnatance. Ka gani? Sai ko cikin ƙanƙanin lokaci, sati 2 muka kira application, mutane suka zo aiki babu dare babu rana, kowa ya kawo takardunsa, muka sa abin nan a nan ofishin sakataren gwamnati. Muka abin nan, muka zo screening, kowa ya zo. Wancan nan da nake maka, tun muna yin test a zo, to ranar ƙarshe ma buɗewa muka yi, ko mun maka test ko ba mu maka ba, kowa ma ya zo. Sai da muka game wa kowa, muka jira, muka duba waje babu wanda ya zo.
Masha Allah.
Sannan muka zo muka haɗa rahoton mu. Saboda haka yanzu mun samu, insha Allahu, yanzu zancen nan da nake maka a yau ɗin nan, har admission ya fara zuwa.
Masha Allah.
Yanzu mun samu wa mutane admission sama da mutum 100 da wani abu. Gobe ma wasu za su zo da yawa, jibi ma wasu za su zo da yawa.
Masha Allah.
Saboda haka yanzu magana muke yi ta visa. Wani abin da nake so mu nuna mutane shine, da yawa mutane ta ɓarin auratayya sai ga sun samu abin duniya, sai ga sun ci gaba. Yanzu sanadin aure, baƙi sai ya haifo fararen 'ya'ya.
Gaskiya ne.
Ka fahimci me nake To shine irin wannan tsarin karatun.
Na gane abin da kake.
Yanzu in Allah ya taimake mu wani ya je, to fa shi in ya je bayan ya yi wannan masters ɗin nasa, kuma fa already ya ga wani kasuwanci, sai ka gan shi ya zo da dabaru cikin shekara 1, shekara 2, sai ka ji an fara sa sunansa a jarida. Ya zama wani. Wani in ya je kuma ba zai dawo ba. Zan ga misali yanzu a cikinmu akwai wanda ba su da komai, ya ƙuƙuta passport ma da ƙyar aka yi.
Sanda za a yi tafiya.
Ƙwarai da gaske.
Amma da ya tafi ya aure Bayan ya ɗau matarsa, ya turo aka ɗau wansa, ya turo aka ɗau ƙaninsa, ya turo aka ɗau ƙanwarsa.
A can.
Ya samu arziki, kowa ya je da inda yake sa shi. Kowa zancen da nake ma, sai da ya kwashe 'yan gidansu kaf, sai kuma ya koma kan 'yan gidan matarsa, su ma ya kwashe su kaf.
Masha Allah.
Yana can nan da nake maka, wannan danguna, dan ba dangi ba, gabaki ɗayansu sun kori talauci, gabaki ɗayansu sun kori jahilci.
Kuma 'yan uwa suna karɓar aiki.
Yawwa. Yanzu wannan remittance kuɗin da yake turowa ya shige 'yan uwa.
Eh, shine.
Makarantar unguwarsu ne, malaman unguwarsu ne, nauyin Kwanaki ma scholarship na mutum 50 ya ba da a Najeriya.
Gaskiya ne. Abokan arziki. Mutum 50?
Ayi, a ƙauyensu, local government ɗinsu. Ka gani, ƙwaya ɗaya ta zama yaɗo, ya zama Ka arziki yake.
Mutum ɗaya. Haka arziki yake.
To mutane, wannan abun, wannan sirrin shine ba a gama gano ba. Yanzu ne ka ɗauke ni, na je na abin nan na da gashi na zama volatile. Da na zo ma, ni da na zo ma na ƙware ɗin ma, ina jin ina can ma sai da aka yi min tayin albashi miliyan 3, na ce ba zan ba.
Ka ƙi zama.
Ni na san kuma zan zo tsarin da ya yi ya kamata duk a cikin mu a samu wani wanda zai zo kuma ya taimaka. Saboda haka ba duka za a zo kuma a tafi da a yi ta abin nan.
Ba duka za a taru a zauna a can ba.
Shi yasa ni na haƙura da ni zan sa. Na haƙura da komai. Na dawo na zo na ce to shi kenan. Yanda aka yi mana, Allah ya da ni ma na zo zan taimaka a zo a sa. Ma ka san abubuwan da kai ba su yi Ko ba haka ba?
Gaskiya ne, gaskiya ne. Su ma jama'a sun sani.
Yawwa. To ka gani, to irin wannan abubuwan shine abin da muke ta ƙoƙari. Yanzu Allah ya da mutum 1,001 nan muka kai, arziki da yake shigowa na Najeriya sai ya canja, saboda arzikin da mutum 1,000 da za su dinga kawowa Kano, datar Kano kaɗai sai ta canja.
Wai wani ya ce kusan duk jami'o'in nan da aka buɗe lokacin tsohon shugaban ƙasa Jonathan, wai a North West dai wai kamar 'yan Kwankwasiya scholars aka buɗewa.
Duk Har su FUD suka ba zuwa Abokan mu sun zaga duk su ne.
Kamar su aka buɗewa.
Ai ma babu hatta private schools ɗin nan da nan baka ji mai girma sanata, distinguished Senator Kawu Sumaila ya faɗa ba? Ya ce da bai fahimci tsarin ba, amma yanzu wannan jami'ar tasa da ba wa'annan irin mu scholars ɗin, da ma ba za a buɗe ta ba.
Da ya buɗe makaranta, a nan ya gane.
Inda ka je su ne. Ka je university su ne. Dutsen ma su ne. Duk da ka zaga su ne. Likitoci ka zaga ko ina su ne. Mai tuka jirgin sama in ka hau shi ne. Komai shi ne. Ka gani?
Tsari kuma na shekara 4 kawai, ba dogon tafiya ba.
Ba wani dogon tafiya. To ya kake gani inda gwamnatin da ta shige ita ma ta dora an ci gaba? Ai da wani zancen ake yi wa wannan. Ina da tunoni ya zo ya muku gidan TV ma da ya fi wannan. Saboda haka
Kuma na san a ciki akwai cikin abokan karatun naku da suka yi, akwai wanda a bayan mu suke a jami'a, da ya je Turkiya yana can yanzu yana gidan talabijin da rediyo na Turkiya din. Suna can, ina ji kwanan nan ma har yana shugabancin gun, har ma'aikatan BBC da yawa da suka ɗiba sai da suka girgiza BBC.
To ka ji ko? To ka gani, to duk wannan arziki in baka yi wa ina za ka samu shi? Wani fa dama yana nan ba shi da fuka-fuki. To shine wannan dabara gwamnatin Kwankwasiyya take sai ta samu.
Da ka ɗan jefa kamar irin yadda ake wa ɗan tsuntsu, da ka jefa shi sai ya tashi.
To shi kuma mai fuka-fukin kenan. Wani yana nan ga capacity din, ga ƙwaƙwalwa, ga ɗan canjin sa, amma ya kasa tashi, yana farfarfar yana cin ƙarto. Su irin su duk zamu zo mu tashe su. Kawai sai dai ka miƙe kai sama. Shikenan, arziki ya gama zuwa. Dukkaninsu. Shi yasa selection criteria ɗin take da kyau. Dukkaninsu ni na tabbatar yanzu a duk wannan da muka ɗiba ɗin nan babu wani mai shan ƙwaya ko wani kayan maye.
Masha Allah.
Mutane ne reasonable wanda in suka tashi ba kawai ma su je can su samu arziki ba, sai sun ɗau al'adarmu mai kyau da harshen Hausa da yaren Hausa da addininmu da komanmu sun kai shi inda wannan abu ne.
Masha Allah. To Honorable Commissioner, na san wannan tambayar zan maka ba baƙuwa bace a wajenka.
Na'am.
Yawanci a harkar a gwamnatance kun yi abubuwa da wanda ba a cikin gwamnati ba ne, kuma na san ka san yadda ake haɗa ƙarfi da ƙarfe tsakanin gwamnatoci na yadda akan mori juna tare. Wala Allah musamman akwai harkar neman mu'amala tsakanin jami'a da jami'a ta ƙasa da ƙasa, wanda watakila waɗannan malaman ku ne na manyan makarantu waɗanda za a rinka musaya ta ƙwarewa ko kuma ta haka ma samar da karatun. Wannan ana magana ne ta matasa da suka gama karatu. Wai na dawo kuma akan malamanka na makaranta.
Ina jin ka da kyau.
Akwai wani tsari su ma da kuke na ganin cewa an samar da irin wannan tsari, duba da cewa wannan harkar ta ƙungiyoyin cigaban al'umma dama a cikin ta kake?
To, faɗuwa ce ta zo daidai zama. Yanzu yanzu da magariban nan da na baro ofis na tuwon ina sauri zan zo nan. Akwai wani Bahaushe ne ya dawo daga America. Yanzu meeting ɗin da muka yi da shi shine za mu yi kwamiti da jami'o'inmu da shi Za kuma mu samu jami'o'i a ƙasar waje wanda yake wannan solely research ne za a shiga a yi shi.
Masha Allah.
Yanzu wannan tambayar da kai zai min ita na gama. Abin da na gama kenan ne sallar magariba a ofis na taho nan wajen naka.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan yana da ɗaya daga cikin tsarin da muke yake ranmu, kuma yana daga cikin ci gaba, innovation da muka kawo.
Masha Allah.
Lokacin da muka zo babu wannan tsari. To saboda haka yanzu mun yi kwamiti. In Allah ya yarda nan ba daɗewa ba za mu gabatar da shi, wanda yake za a haɗu da 'yan ƙasar waje da 'yan nan. Na ce za mu fara na gida, collaborative research. Da mun fara shi kuma ana yin sa, ana developing na waje, ana yi ana na waje. Abin da yasa na ce za mu fara na gida, kan mu zo mu ce za mu yi na waje mu yi wata 6 ba a fara ba.
Wannan kuma gashi a kusa da kusa.
Saboda sai an je an dawo, ko kuma in ce sai an ta canjin emails, emails. To na ce to shikenan, abin da za mu yi dai nake mu ba ma jira. Na ce to shikenan, wannan mu ɗora shi, amma kuma wannan na gida yanzu za mu zo.
Abinda bature ke cewa akwai long term plan, akwai short term plan, akwai medium term.
Yawwa. Saboda haka yanzu za mu zo mu na gida mu fara haɗuwa da wasu jami'o'i yanzu da suke Najeriya da jami'o'in mu na Kano, a basing a Kano, a zo a buɗe research, a buɗe wane ne, buɗe. Sannan kuma while muna yi kuma muna wannan collaborative research ɗin da ƙasashen waje.
Masha Allah.
Sannan kuma duk wayannan jami'o'in namu da sauransu, kowacce aƙalla duk shekara in Allah ya yarda muna nan mun sa plans. Duk shekara za ta yi collaboration a kan kanta da wata jami'a uku.
Masha Allah.
A kan kanta da aƙalla jami'a uku, ƙwarai da gaske.
Shine target.
Domin me? Domin mu zo mu zama mu samu visibility, mu samu acceptability. Yanzu lokaci ne na IT. Kana daga nan kana magana da duniya.
Da mutum ya danna.
Kana daga nan kana abin nan. Kada nasu. Na san baka daɗe da daga aikin hajji ba. Kana can na san ɗan wannan video call ɗin kamar kana gida. To dole haka za mu zo duk mu yi su lalle mu ga cewa mu ma arzikin da ake samu a global economy ɗin nan, jami'o'in mu sun mora.
Masha Allah.
Kuma in Allah ya yarda za a sami exchange, malamin mu ma yana nan sai dai ka ji ya tafi koyarwa a America shekara 1, shekara 2.
Masha Allah. Masha Masha Allah.
Kawai kuma sai dai ka ji ya dawo. Wannan tsarikan Allah da duk za mu zo mu fito da shi da sauransu. Lokaci ba zai bari ba, amma dai abubuwan da yawa wanda muke tunanin Allah da za mu bujiro da shi wanda al'ummar Kano za su
To, Honorable Commissioner, akwai gaɓar da jama'a kuma kai ma na san an tattauna da su a irin tarurruka da mukan yi akan harkar bunƙasa ilimi.
Na'am.
Akwai abin da masana suke cewa akan sami rashin zama inuwa ɗaya tsakanin cibiyoyin bincike da al'ummar gari, abin da ake cewa gown and town.
Na'am.
Allah ya sa kai ka haɗa duka guda biyun.
Na'am.
In ɓangaren jama'ar kasuwan ne, kai ma kana ciki.
Ƙwarai.
In maganar jami'ar ce da binciken, kana ciki. Ya za a yi a ga irin bincike da kuke yi na dai shafi musamman ɓangaren da kake, ɓangaren tattalin arziki, 'yan kasuwanmu za su ci gajiyar irin wannan bincike-bincike na kasuwanci na zamani? In ɓangaren aikin gona ne, manomanmu za su ci gajiyar bincike da aka yi, maimakon a ce an yi bincike an adana shi a jami'a? Ya za a yi ku iya gayyato ahalin waɗanda aka yi bincike? Yanzu kana ƙarƙashin wakiltar gwamnati wanda a sauƙaƙe za ka iya aiwatar da irin waɗannan.
Alhamdulillah, da yawa tambayoyin da kake mun da yake tunanin na ci gaba ne, sai ka samu ma kamar tuni mun fara aiki a wajen.
Masha Allah.
Akwai zagaye da nake yi na makarantu.
Na'am.
Ko ina in je in zauna da shugabannin makarantun da shugaban ɗalibai da ɗaliban kansu da malamai da masu koyarwa da marasa koyarwa. To amma a cikin tsarin sai muka ce da sarakunan wajen da 'yan garin da kuma jami'an tsaro.
Da kyau. Da kyau. Masha Allah. Wanda da duk ba a sako su a cikin tsarin.
Wanda da duk ba a wannan. Su kansu masu traditional rulers, sarakuna da 'yan sanda da jami'an tsaro da 'yan gari sun ce wannan sabon tsari ne da ba su taɓa ganin sa ba.
Sarakuna. Masha Allah.
A wannan lokaci muke tattaunawa tsakanin wa'annan manyan makarantu da wannan kwamitin da kuma ta ya za a ci gaba da shi.
Masha Allah.
Saboda haka ba ma tahowa sai mun tsaya an ƙulla abubuwa, za a yi kaza, za a yi kaza. Kai mai gari ko hakimi, to shikenan, ku wannan ɓarin ku ne.
Ga rawar da zaka taka.
Ku kuma 'yan sanda, to ku wannan, kai kuma shugabannin makaranta da su, ku kuma ɗalibai. A haka a haka muke bi.
Masha Allah.
Ka fahimci me? To wannan tsarin already mun sa shi a gaba.
Masha Allah.
Kuma daga nan ne za a samu dabaru da ƙwarewa da sauransu. Yanzu kamar misali Rano Rural, wacce makarantar ta Rano.
Tsohuwar makaranta.
Mun je mun samu cewa gwamnatin da ta yi baya ta wulaƙanta ta, ba ma ɗaliban sosai. Amma ba mu bar Rano ba sai da muka tsaya Muka yi wani tsari yanda muna sa rai in Allah da a cikin shekarun nan ɗalibai ma sai sun rasa inda za su shiga.
To honorable, ina ga fa wannan hirar tamu sai dai mu sa aya ko in ce waƙafi, tunda akwai abubuwa da yawa da watakila in lokaci i bayar za mu zo mu ɗora daga inda muka tsaya.
Da yawa. Ƙwarai da gaske.
Amma dai amma dai
Musamman town and gown ɗin nan da ka faɗa, shi area ce da nake da sha'awar a jami'a ma na yi shugaban kwamitin wannan abu.
mun sani. Kuma ai a tarurruka mun ga yadda ake ta faɗi tashi. To ina ga wannan za mu zo mu tattauna shi musamman a gaba ɗaya domin mu ga yadda al'umma gari za su fa'idantu da irin ayyukan da manyan makarantunmu na Kano suke da bincike-bincike wanda za a fito da su jama'a su fa'idantu.
Musamman.
Ina ga honorable, sai a sallama da masu kallo da saurare.
To Alhamdulillah, to na gode, Allah ya sa mu da alkhairinsa.
Masu kallo da saurare, a madadin shi Honorable Commissioner Dr. Yusuf Ibrahim Kofar Mata da jagorori na wannan gidan talabijin, musamman ita shugaba da take rikon wannan gida, Hajiya Binta Usman, ni Nasiru Yusuf Ibrahim da na gabatar nake cewa a sha kallo da saurare lafiya.